Wani gangami kenan da al'ummar Nijar da Burkina Faso ke ci gaba da yi domin nuna murna da kuma farin cikin samun 'yanci. Yanzu haka dai tun bayan rahoto da muka kawo muku na ficewar sojojin Faransa a Nijar. 'Yan Nijar dai daga kowane ɓangare a faɗin state guda takwas da ke faɗin ƙasar suna ci gaba da celebration, mazansu da matansu da ƙananan yara, domin nuna farin ciki da murnar ficewar ƙasar ta Faransa daga Nijar. Ana ganin cewa wannan wata babbar dama ce da 'yan Nijar ke da ita, wato na sakata su wala da kuma cin moriyar dukiyar ƙasarsu. Ko dai a wannan sati za a iya cewa Janar Tani Abdurrahmani ya ba da umarnin sauƙaƙa kayan abinci da kuma yin kira da kuma gargaɗi ga 'yan kasuwar da ke tsawwala ma talakawa. Yanzu haka dai an rage wato tsadar shinkafa ƙwarai da gaske, inda ta kasance wato an rage kusan kaso 30 a cikin 100 na farashin shinkafa da sauran kayan masarufi a Nijar. 'Yan Nijar dai ba za su manta irin wannan rana ba, wadda za a iya cewa ta kasance ranar 'yancin kai. Sannan kuma a ƙasar Burkina Faso za a iya cewa da Mali da suke da alaƙa da ƙasar ta Nijar wajen al'adu da kuma yare da kuma wato taimakekeniyar juna. Za a iya cewa ana ci gaba da gudanar da irin waɗannan shagulgula wanda ake ganin cewa karon farko ne da aka ga Nijar ɗin ta tunkari hanyar samun 'yanci, wanda babu wanda ya taɓa tunanin a ce yau za a raba gari Faransa da Nijar. Har ma a ce Faransa ta samu nasarar korar sojojin da ke cikin ƙasar ta Faransa, wato daga sojojin Faransa da ke zaune a Nijar tsawon shekara da shekaru kuma suke cin gajiyar Nijar ɗin. Yanzu dai ana ganin cewa ƙasar ta Nijar ta kama hanyar 'yanci, duk da masu faɗi wato masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na hasashen cewa bai kai Nijar ɗin ta iya zama da ƙafarta ba. A gefe ɗaya kuma sojojin da kuma al'ummar ƙasar na ganin cewa wannan shine lokacin da ya kamata Nijar ta dogara da kanta.